Assalamu alaikum. A wannan bidiyo za ku koyi yadda za ku iya buɗe kowane irin account na banki da suke wannan ƙasa. Saboda haka ku biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon.
Assalamu alaikum. A wannan bidiyo, kamar da kuka ji, za ku koyi yadda za ku iya buɗe kowane irin account a wayanku. Kowane irin account na banki za ku iya buɗewa a wayanku. To, abin da za ku yi shine, duk wani account ɗin da kuke so ku buɗe, idan kuka shiga Play Store a Google kenan, ko kuma App Store a iPhone, za ku je ku yi searching na duk wani application na kowane banki. Misali, in First Bank ne, suna da First Mobile. First Mobile, in First Bank kake so ka buɗe, suna da First Mobile, sai ka yi installing ɗinsa. Haka idan GT Bank ne, GT Bank shi ma haka ga suna app ɗinsa GT World, zaka iya buɗe shi ka installing ɗinsa a kan wayanka. Haka kowane dai banki da kuka sani suna da wannan banki, suna da wannan app ɗin, mobile app da za ka iya amfani da shi wajen buɗe account ɗinka. To, yayin da ka yi installing na application na wannan banki, sai ka zo ka je ka buɗe application ɗin bayan ya hau kan wayanka. Misali ni bari in baku misali wani Alert. Misali, za ka buɗe account na Alert a Wema Bank. Idan ka yi installing ɗin application ɗin, za ka ga in ka buɗe shi zai nuno maka wannan waje. To, abin da za ka yi shine sai ka zo wajen da aka rubuta "Get started" wannan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa wajen da aka taɓa "Get started", to nan zai nuna maka yana son amfani da location na device ɗinka, sai ka taɓa wajen "While using the app". Saboda haka ka taɓa shi, ba kowane time ne zai na amfani da location ɗinka, wato GPS. To, a nan wajen akwai options da kai za ka iya zaɓa. Shine ka ga za ka iya samun, za ka iya buɗewa da BVN ko hoton ko kuma abubuwan da suke buƙata, sorry. Ka gane, a ƙasan nan wannan kuma abin da za ka samu na sama shine za ka, kamar yadda suka sa "What you will get with Alert", shine za ka samu saving account, za ka iya samun debit card, sannan za ka iya samun wasu deals da discount da za su na iya kawo maka. Sannan za ka buɗe ne da BVN ɗinka. Abin da suke buƙata kenan na biyu, "What we will require", za ka samu su BVN ɗinka da hoton fuskanka da kuma signature ka. Wato za ka yi signature akan paper, sai ka ɗauka daga kyamarar wayarka ka ɗora musu. Idan duk kana da waɗannan abubuwa uku, sai ka danna proceed. To, a nan wajen za ka saka email address ɗinka, za ka rubuta email address ɗinka, nan kuma za ka saka number wayanka. Yayin da ka saka email address da number waya, sai ka danna proceed. Misali, bari in saka email address da number waya. Sai ka danna proceed. To, yayin da ka danna proceed, nan wajen za ka rubuta BVN number ka, za ka rubuta BVN number. Idan ka rubuta, za ka iya, in baka da BVN, za ka iya skipping this step, amma ka sani account ɗin naka zai zama yana da wasu abubuwa da kyau da ake buƙata ba, da za ka iya yi da shi ba. Sannan za ka ɗauka hoton fuskanka a nan wajen, za ka taɓa, zai buɗe kyamaran wayanka, za ka ɗauki hotonka. Sannan ka ɗauki hoto, nan wajen sai ka wajen upload signature. A nan za ka yi amfani da kyamaranka, sai ka yi signature a ƙasa, sai ka ɗauki signature ka na wato signature ka na hannu wanda za ka yi signing kenan ko. Idan ka gama, sai ka taɓa wannan verify identity. Kun gane? To, a nan zai kai ka step na gaba. Duk za ku gani duk wani abu da za ka yi zai buɗe maka. To, wannan kowane application, kowane banki suna da ɗan nasu bambancin. To dai haka da za ka following step ɗin Duk wani abu da suka tambaya sai ka sa musu. To yanzu ni bani buƙatan buɗewa, kawai dai na muku bayani ne ta yadda za ku yi following, yadda za ku iya bi ku buɗe account a kowane banki da kuke da shi. To haka idan wani bankin ne daban, kuma dai kowanne za ka samu yana da nasa wannan, yana da nasa steps da za ka bi ka buɗe account. Kamar misali FCMB, shi ma idan ka installing app ɗin, za ka ga zai baka option ɗin da za ka yi buɗe sabon account. Back to sign up, nan wajen za ku gani, za ku ga open account, sign up or open account. To shi ma nan idan kuka shiga zai ba ku option. So misali, "I have an FCMB account", kana da FCMB, ko kuma "I want to open an account". Idan dama kana da account da FCMB, nan za ka taɓa ne ka sa information ɗinka na account ɗin, sai ka login a app ɗin. Kuma kana so ka buɗe ne, ka taɓa na biyun nan, "I want to open". Za ka buɗe personal account ne ko kuma business account? To shine sai ka zaɓa. In personal ne, ka sa BVN ɗinka, ka saka date of birth. Kun ga kamar wannan da ɗan bambanci akan wancan na alert na Wema Bank kenan. Ka sa number wayanka, ka sa email ɗinka, ka danna next. To haka duk zai na baka information ɗin da zaka ke amfani da shi wajen buɗewa. Haka First Bank kuma, idan ka zo ka installing First mobile app ɗinsu, za ka ga shi ma yana da wannan nasa suke yake da shi a Najeriya. Saboda haka, da fatan kun ƙaru da wannan bidiyo. Idan kuma kuna buƙatar a muku full yanda za ku buɗe kowanne, ko kuma na wani banki specific da kuke buƙatan buɗewa, za ku iya ajiye mun bayani a comment na bidiyon nan, sai na muku da cikakken bayani akan kowane banki da kuka zaɓa kuke so a buɗe muku. To kafin nan sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Da fatan za ku yi subscribe, za ku yi like, ku yi share na bidiyon nan idan kun ƙaru da shi. Na gode, na gode.